ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na takwas ga karatun Khulasatu Targhib, ingantattun hadisai, littafin at-targhib wa tarhib na al-Imam al-Munziri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahma. Muna cikin hadisi na biyu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wasiya a lokacin da aka je aikin hajjin ban kwanansa. Wannan ya zo ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Daga cikin wasiyar da manzon Allah yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: salasun la yughillu alaihinna qalbu muslimin. Akwai abubuwa guda uku. Waɗannan abubuwa guda uku zuciyar musulmi ba ta samun ha'inci idan mutum yana riko da su. Al-Imam Ibn Abdul Barri a littafin At-Tamhid ya ce idan ka yi riko da waɗannan abubuwa guda uku, ana fatar ba za ka zama musulmi ba, munafiki ba a rayuwarka har zuwa mutuwa insha Allah. Wannan ya zo a littafin At-Tamhid a mujallar 21, shafi na 235. Ya ce ya'ni la yaqwa fihi maradun wala nifaqun. Wani ciwo na zuciya ba zai samu ƙarfi ba matuƙar kana riko da waɗannan abubuwa guda uku, sannan kuma munafici ba zai tasiri a zuciyarka ba. Allah ka samu dace da waɗannan sifofi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko, ikhlasul amali lillah, shine mutum ya inganta aikinsa domin Allah. Wannan shine abu na farko. Musulmi ya dage, ya yi ƙoƙari ya ga cewar kowane aiki yake yana inganta shi. Kana inganta wannan aiki saboda wa? Domin Allah subhanahu wa ta'ala. Imma aikin ibada ko kuma wata mu'amala tsakaninka da mutane. Kada a samu akwai wata niyya ta munafinci a zuciyarka. Kar a samu akwai yaudara ko akwai ha'inci a zuciyarka. Duk mu'amalar da za ka yi, ka tabbata kana yin sa domin Allah, kuma ka yi ƙoƙari ka inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana wannan, Allah Maɗaukaki zai tsarkake masa zuciya. Wannan shine abu na farko. To za mu ci gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa munasahatu a'immatil muslimin, Da kuma nasiha ga shugabannin musulmai. Wannan shine abu na biyu. To abin da muke game da waɗannan hadisai shine ƙoƙarin fitar da fa'idoji da suke cikin maganganun manzon Allah. Ba wai mu karanta hadisin wuce kawai ba. Menene saƙon da maganar manzon Allah take ɗauke da shi? Wannan ita ce hikimar darasi da muke gabatarwa a wannan masallaci. Mun ji abu na farko wanda in mutum ya riko da shi, Allah Maɗaukaki zai tsare masa zuciya, wannan mutumi ba zai zama munafiki ba. Abu na biyu, munasahatu in a'immatil muslimin, nasiha ga shugabannin musulmai. Wannan lafazi shine ya samu bambanci ta riwayoyin hadisin da aka samu, amma kalma ta farko babu wani bambanci da aka samu. Duk wani sahabi da ya rawaito wannan hadisi, za ka ga abu na farko da ya tabbatar annabi ya faɗa shine ikhlasul amali lillahi tabaraka wa ta'ala. Amma abu na biyu, munasahatu a'immatil muslimin, nasiha ga shugabannin musulmai. Ya taho ta riwayar Jubairu bin Mut'im, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa nasihatu li ulil amri. Kaga ya dan bambanta da yadda kalmar ta zo a wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri, nasiha ga shugaba maimakon munasahatu a'immatil muslimin. Sannan akwai riwayar Jubairu bin Mut'im wanda a cikin ta annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wan nasihatu li a'immatil muslimin, wan nasiha maimakon munasahatu a'immatil muslimin, duk ma'anar su guda ne. Manzon Allah ya ce da yin nasiha ga shugabannin musulmai. Sannan mutum na biyu, Mu'azu bin Jabalin, a nashi riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal munasahatu li ulil amri, da gabatar da nasiha ga wanda yake shugabantar al'amarinka. A hadisin Annu'man bin Bashir, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa munasahatu wulatil muslimin, da gabatar da nasiha ga waɗanda suke jagoranci, waɗanda suke da shugabanci a cikin musulmai. Sannan mutum na huɗu, Abu Qirsafata Jandaratu bin Khaisama, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa munasahatul wulati, da nasiha ga shugabanni kawai. Wannan ita ce kaɗai riwayar da bata kawo kalmar musulmai ba, amma duk wata riwaya da aka samu ta sahabban manzon Allah, zaka ga annabi yana cewa gabatar da nasiha ga shugabannin musulmai. Akwai hadisin Jabir, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa munasahatu wulatil muslimin. A hadisin Anas bin Malik, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wan nushu liman wallahu alaikumul amra, da nasiha ga duk mutumin da Allah maɗaukaki ya ba shi shugabanci a kanku. Hadisin Zaid bin Sabit, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa munasahatul wulati, gabatar da nasiha ga duka shugabanni. Duk wani mutumin da yake da shugabanci a kanka, to ka gabatar da nasiha gare shi. A hadisin Abdullah bin Mas'ud, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa nasihatu lil muslimin, da gabatar da nasiha ga musulmai. Kaga a nan ba a ce shugabanni kadai ba. Haka ma hadisin Abu Darda'i, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa nasihatu li kulli muslimin, da gabatar da nasiha ga kowane musulmi. To waɗannan su ne riwayoyin hadisin da aka samu daga manzon Allah. Za mu dubi wannan al'amari na nasiha ga shugabannin musulmai wanda ya tabbata daga manzon Allah. Wannan shine kadai abin da za mu duba a yau insha Allah, abubuwa guda bakwai. Abu na farko shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da fa'ida da ake samu idan ana gabatar da nasiha ga shugaba. Mecece fa'idar? Manzon Allah ya ce ba za ka taɓa zama munafiki ba. Ashe kaga nasiha ga shugaba tana da fa'ida mai girman gaske. Manzon Allah ya ce ha'inci ba zai rinjaye akan zuciyarka ba. Idan ha'inci bai rinjaye akan zuciyar mutum ba, zai tashi a lahira yana cikin masu riko da amana. Kar mu manta cewa duk mutumin da bai riƙe amana ba, Ba zai ƙetare gadan sirafi ba. Ashe kaga kenan akwai muhimmanci a tattare da gabatar da nasiha ga shugaba. Me ake nufi da nasiha? Wanda shine abu na farko. Daga cikin malamai na farko akwai al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi, wanda shekararsa 1056 rabuwansa da duniya ɗaya. Allah ya mishi rahama. Imam al-Khattabi mai littafin Ma'alimu Sunan, sharhin Sunan Abi Dawud, idan ka dubi juz'i na 4 shafin 125, al-Imam al-Khattabi yana cewa ita kalma ta nasiha kalimatun yu'abbaru biha an jumlati fi iradati alkhairi lil mansub. Kalma ce da ta ɗauki ma'ana mai faɗi a tattare da nufin alkhairi ga wanda kake gabatar da nasihar gare shi. Wato idan an ce kana nasiha ga wani, wato kana nufin alkhairi ga wannan mutumin. To sai al-Imam al-Khattabi ya ce wa laysa fi kalam al-arab, a duk larabci gaba ɗaya babu wata kalimatun mufrada yustawfa biha al-ibara, babu kalma guda ɗaya da za ka samu wacce za ta fassara maka ya'ani an ma'ana hadhihi kalima. Duk faɗin larabci babu wata kalma ɗaya da za ta fassara maka ma'anan nasiha, saboda nasiha tana da faɗin gaske. Al-imam ar-Ragib al-Asfahani mai littafin Mufradatu Garib al-Qur'an, shekararsa 942 rabonsa da duniya, yana cewa a shafi na 494, an-nushu taharri qawlin aw fi'lin fihi salahu. Abinda ake ce ma nasiha shine mutum yayi ƙoƙarin magana ko wata aiki da za ta zama gyara ga wani. Maganar da za ka yi ta zama gyara ga wani ita ce nasiha. Aikin da za ka yi ya zama gyara ga wani, shi ma wannan aikin ana kiransa nasiha. Ashe ita nasiha ba ta tsaya ga kalma ta harshe ba. Domin haka yasa malamai suke cewa idan annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam a yi nasiha ga shugabannin musulmai, ba wai a nufin gyara ga shugabanni ta harshe kawai ba, aikin kama ya zama gyara ne ga wannan shugaba. Kaga kenan ya danganci biyayya ga wannan shugaban da duk abin da zai inganta shugabancinsa. Wannan ma ya taho a Lisanul Arab, yana mujallar na biyu shafi na 612. Al-Imam Nawawi yake magana, ya ɗauko bayanin al-Imam al-Khattabi a littafin Sharh Sahihi Muslim a juz'i na 2 shafi na 37, yana cewa ita kalma ta nasiha innaha ma'khuzatun min nasahatil asal, nasahta al-asala idza safaitahu min ash-sham'i. Da larabci akan ce nasahta al-asla, wato ma'ana ka gyara zuma. Me ake nufi da ka gyara zuma? Ka cire zuman daga saƙarta. Don haka yasa sai ake cewa ma'anar kalma ta nasiha ita ce gyara, ka gyara abu daga wani aibu da za a samu a tare da shi, bi takhlisil asala min al-khalati, kamar yadda za a cire ruwan zuma daga ainihin saƙa ɗin. To don haka idan aka ce nasiha, ma'anarta shine maganar da za ka yi ga shugaba da za ta zama gyara ga al'amarinsa. Wato ka yi magana ga shugaba, maganar da za ta zama gyara ga shugabancinsa. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, wato kamar yadda muka ce, shine muhimmancin nasiha ga shugabanni, wanda akan haka Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na farko shafi na 18, yana cikin bayanai na farko da Ibn Taymiyya yayi, ya ce hazihi salasu, waɗannan abubuwa guda uku da manzon Allah ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga abubuwa guda uku, ya ce waɗannan abubuwa guda uku idan mutum ya riƙe, to ha'inci ba zai rinjaye zuciyarsa ba. Ibn Taymiyya ya ce in ka lura da kyau, tajma'u usul ad-dini wa qawaidahu, waɗannan abubuwa guda uku sun haɗa tushen addinin musulunci, ƙa'idar da aka gina musulunci a kanta gaba ɗaya. Domin in ka duba za ka ga mutumin da bai inganta ibadarsa ba, addininsa ba shi da ma'ana. Ashe kaga kenan Allah ya gina addini ne akan ikhlasi. Don haka ya ce abubuwa guda uku ɗin nan da za ka lura da su, za ka ga sun haɗa hakkoki guda uku masu girma. Tajma'ul huquq allati lillahi wal ibadi, Da farko, idan aka ce ka inganta aikinka domin Allah, to kaga kenan ka tabbatar ma Allah hakkinsa. Domin hakkin Allah shine a yi ibada, kuma a yi ibadan nan mai ikhlasi, ibada wanda an yi ta mai tsarki, ibada wacce ta dace da karantarwar manzon Allah. Ba a yi wannan ibada da wata manufa ba face Allah. Kaga kenan ka gyara tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka in ka dubi abubuwa guda uku din, su ne daɗin rayuwar gaba ɗayanta. Idan ka inganta aikinka domin Allah, to ka gyara tsakaninka da Allah. To sai ce bayan ka ba ma Allah hakkin fa, to akwai sauran hakkoki, hakkin bayin Allah. Idan aka ce akwai hakkin bayin Allah, babban hakki da yake kanka shine na shugabanka. Idan ko har ka ba ma shugabanka nasa hakki, to kaga nan ma mutum ya tsira. Shine ya ce wa tantazimu masalihad dunya wal akhirah. Da waɗannan abubuwa guda uku ɗin rayuwar duniya take daɗi, haka ma lahira. Saboda haka in ka dubi abin da ya inganta rayuwar salafus salihi, zaka ga abubuwa guda uku ɗin nan sun yi aiki da wasiyar manzon Allah. Shine Ibnu Taymiyya ya ce to wannan hadisin da muke karantawa ja'at mufassara fil hadisi alladhi rawahu Muslim. Akwai wani hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito wanda ya fassara wannan hadisin. Shi wancan hadisi na al-Imam Muslim shine riwayar Tamim bin Ausin ad-Dari, sahabin manzon Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya faɗi abin, ya ba da muhimmanci ga abin, manzon Allah ya ce addinun nasiha, addinun nasiha, addinun nasiha. Sai da manzon Allah ya faɗa sau uku. Addini nasiha ne, addini nasiha ne, addini nasiha ne. Manzon Allah ya faɗa sau uku. Don haka yasa Ibn Taymiya ya ce a kanta ne duniya take daɗi. Idan aka rasa, to babu shakka duniya ba ta daɗi. A lokacin da Annabi ya faɗi wannan sau uku, suka ce ma Annabi, ya Rasulullah, liman? Nasiha gawa? Sai manzon Allah ya ce lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin. Manzon Allah ya ce nasiha domin Allah, nasiha domin littafin Allah, nasiha domin manzon Allah, nasiha ga shugabannin musulmai. Sai Annabi ya ce wa ammatihim, da kuma al'umma gaba ɗayanta. To shi kaga idan aka haɗa waɗannan abubuwa guda uku, an samu addini wanda shi da kansa manzon Allah ya faɗa addinin gaba ɗayansa akan nasiha yake. Wannan ya taho ta ta'liq na al-Imam al-Bukhari a littafinsa al-Jami' as-Sahih, yana babu qaulin nabi, musamman al-Imam al-Bukhari ya yi wannan hadisin babi addinun nasiha. Haka nan al-Imam Muslim ya ruwaito shi, shi ma yana babu bayani anna dina an-nasiha, hadisi na 55. Idan aka ce nasiha ga Allah, me ake nufi? Wa li kitabihi wa li rasulihi. Wato wannan yana tabbatar maka hakkin Allah wa ibadatihi wahdahu la sharika lahu. Ka bauta ma Allah shi ɗai, kar ka yi tarayya da Allah cikin ibadarka. Ikhlasun niyyati fi ibadatihi, wannan shine nasiha ga Allah. Shine al-Imam al-Khattabi ya ce ba wai Allah yana buƙatar ka yi masa nasiha ba ne, a'a, babu wanda ke iya wa Allah nasiha. Abinda ake nufi, ka yi ma kanka nasiha game da hakkin Allah. Shi yasa wannan hadisin ya fassara wancan. Manzon Allah ya ce ikhlasul amali lillah. Ikhlasul amali lillah shine an-nasihatu lillah. Ka inganta aikinka domin Allah shine ka yi ma Allah nasiha. Domin idan baka inganta aikinka domin Allah ba, to la shakka baka yi nasiha ga Allah subhanahu wata'ala. Yace wan nasihatu li a'immatil muslimin. Idan aka ce nasiha ga shugabannin musulmai, hiya munasahatu wulati al-amri, shine nasiha ga duk wanda ya samu shugabanci a kanka. To wannan ma ya zo ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Miftahu Daris Sa'ada, yana juz'i na farko shafi na 73, game da cewar Annabi munasahatu a'immatil muslimin, nasiha ga shugabannin musulmai. Mai Annabi yake nufi? Manzon Allah da ya faɗi wannan sallallahu alaihi wasallam, Ibn al-Qayyim ya ce munafil lil gilli wal gish, fa inna an-nasihata la tujami'u al-gilla idh hiya didduhu. Idan aka ce za ka yi nasiha ga shugaba, kenan a zuciyarka ba za a samu kunci ba, ba za a samu kiyayya ga shugaban ba.
Ba za a samu munafinci ga wannan shugaban ba, domin nasiha da ƙiyayya akasin juna ne, in ji Ibn Qayyim Jawziya. Kaga kenan maganar manzon Allah ta fito, duk mutumin da zai yi nasiha ga shugaba, to wannan mutumin ba za a samu munafinci a zuciyarsa ba. Faman nasaha a'immata wal ummata, Ibn al-Qayyim ya ce duk mutumin da zai riƙa nasiha ga shugabanni, mutumin da zai riƙa nasiha ga musulmai, faqad bari'a min al-gilli, shi wannan zuciyarsa ta kuɓuta daga kunci. Don kunci ke sa kaga ana maganar gulma, kaga ana yi da mutum a bayansa. To yana daga albarkan nasiha ɗin nan wanda malamai suke tabbatarwa, ita nasiha ga shugaba tana da albarka mai yawan gaske. Allah ka samu iya. An samu hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yarda lakum, Allah ya yarda gare ku, an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an, ku bauta masa kar ku yi shirka da shi, wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an, sannan ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum, kuma ku yi nasiha ga wanda Allah ya bashi shugabanci a kanku. Kaga abubuwa guda uku annabi ya ce idan kun yi za ku samu yardan Allah. Kaga wannan ma yana cikin abin da ke nuna cewa nasiha ga shugaba tana da albarka. Manzon Allah ya ce idan ka yi nasiha ga shugaba za ka samu yardan Allah. Allah ka samu dace da samu yardanka. Da hadisin yana Sahihul Adab, hadisin 343, da kuma Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1895. Abu na uku, idan mun lura da wannan hadisin da muka karanta, babu shakka akwai abin lura. Manzon Allah ya ce munasahatu a'immatil muslimin, nasiha ga shugabannin musulmai. Duk wata kalma ta manzon Allah tana da ma'ana, kowace kalma, duk kalmar da ta fito daga bakin manzon Allah, wallahi kalmar tana da ma'ana. Wannan sai malamai suka gane ashe dai nasiha tsakanin musulmi da musulmi ne. Shi abin da manzon Allah ya faɗa nasiha ga shugabannin musulmai, kuma duk riwayoyin da aka samu in ban da riwaya ɗaya ita ce ta zo da kalmar wa nasihati lil wulati, nasiha ga shugabanni kadai, ba a ce musulmai ko kafirai ba. Amma sauran riwayoyin da aka samu gaba ɗayansu sun tabbatar da cewa nasiha ga shugabannin musulmai ita ce take da albarka. Saboda haka al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce laisa alal muslimi nushu dhimmi, ba hakki ba ne ga musulmi yayi nasiha ga kafiri, in ji al-Imam Ahmad. Kaga wannan ya taƙaita akan musulmai ne. Kuma in ka dubi sauran hadisai da suka zo da bayani akan nasiha, za ka ga annabi yana tabbatar da nasiha tana cikin hakkokin musulmi akan musulmi, hakkin musulmi akan musulmi. Kaga kenan banda kafiri. Wannan shine asali. Idan ana maganar nasiha ga shugaba, wani shugaba? Shugaban musulmai. Wannan shine ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma in ka dubi Fathul Bari, mujallal na farko shafin 140, Ibn Hajar ya ce ba lallai ba ne wai saboda annabi bai kira shugabanni kafirai ba, wannan baya nuna cewar ba za a yi nasiha gare su ba. At-taqyid bil muslim lil aglab, ko da annabi ya ƙayyade ya ce nasiha ga shugabannin musulmai, kaga annabi ya ƙayyade musulmai, ya ce wannan ba lallai ba ne sai musulmi kaɗai za ka yi wa nasiha. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Kafirin da bai bayyana ƙiyayyar ka gare shi ba, Allah bai hana ku yi musu kirki ba. Ashe nasiha halin kirki. To tunda haka nasihar ga kafiri a ƙarƙashin wannan aya tana inganta, kuma babu shakka gaskiya ne. Saboda haka Ibn Hajar ya ce fannusu lil kafiri mu'tabarun bi an yud'a ila al-islam. Kana iya nasiha ga kafiri kuma ka samu lada, amma matakin farko wace nasiha za ka yi mar? Idan har za ka iya nasiha ga kafiri, to nasihar farko ita ce ya musulunta. Idan har ba za ka iya gaya masa ya musulunta ba, nasihar ba ta cika ba. Don haka idan akwai shugaban ka kafiri, Matukar za ka yi mai nasiha, matakin farko shine ka kwaɗaitar da shi karɓan addinin musulunci. Amma idan za ka tsallake wannan, sai ka yi mai nasiha akan gyara mulkinsa, kaga nan akwai giɓi a nasiharka. Domin idan kana fatan rahamar Allah ne gare shi, babu rahamar da ta wuce ya samu karɓan addinin musulunci. Domin duk abin da zai yi a duniya, in ba musulunta ya yi ba, ba shi da rabo a ranar tashin kiyama. To kaga idan akwai nasihar da za ka yi mara, gaba ta farko ita ce nasiha gare shi ya karɓi addinin musulunci. Wa yusharu alaihi bi sawabi idan stashara, idan kafiri ya nemi shawararka, kamar misali akwai shugabanka wanda yake sama da kai kuma ba musulmi ba ne, ya nemi shawararka, to ya kamata ka ba shi shawara ingantacciya, sannan kuma ka yi ƙoƙarin jawo shi zuwa ga addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-imam al-Khattabi ya ce amma nasihatu li a'immatil muslimin, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi nasiha ga shugabannin musulmai. Kaga ita kalmar nasiha ba ta tsaya ga magana kaɗai ba, har da aiki. To tun da har da aiki, shine al-imam al-Khattabi ya ce akwai mu'awanatuhum alal haqqi, ka taimaka ma shugabanka akan abin da yake ƙoƙari na gaskiya, kar ka ki bashi taimako. Wa ta'atuhum fi, idan shugaba yayi biyayya, yayi umarni, matuƙar umarninsa bai saba ma Allah da manzon shi ba, to ya kamata ka masa biyayya. Wa amruhum bi, ya zama kana umurtar shugaba yayi gaskiya, da kuma faɗakar da shi a inda aka samu kuskure. Wa tazkiruhum bi rifqin wa lutfin, ya zama ana samun tunatarwa ga shugaba. Wa ilamuhum bima gafalu an, a sanar da shugaba abin da ya rabkana, domin ana iya samun shugaba ya sa gabansa wata nahiya, alhali akwai abin da ya fi muhimmanci. To kaga kai tun da ka iya ganewa, ka nuna ma shugabanka wannan abin. Walam yablughu min huquqil muslimin, da abin da hakkoki na musulmai ke kansu wanda bai iso gare shi ba, da halin da musulmai suke ciki na kunci, ka yi ƙoƙarin nuna ma shugaba. Al-imam al-Khattabi ya ce za ka yi haka ne bi rifqin wa lutfin, a samu sassauci, a samu ladabi ta wajen kalma. Me dalili? Saboda fatar ka shine ka dace da rahamar Allah. Shi ko Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ke son ya samu lada a wajen shi, to dole sai ya yi abinsa da kyakkyawar niyya, a samu ikhlasi cikin wannan. Asali ita nasiha ana yin ta ne a ɓoye. Ƙa'idar nasiha kenan a matakin farko. Wannan ya samu dalilai daban-daban na hadisan Annabi Muhammad. Akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko, hadisin Iyadu bin Ganmin, yana cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: man arada an yansaha li sultanin bi amrin, wanda yake son ya yi ma shugaba nasiha saboda wani al'amari, manzon Allah ya ce fala budda fala yubdi lahu alaniya, kada ya bayyana ma shugaba wannan abin a gaban jama'a, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son ka gabatar da nasiha li sultanin, ga sarki, mai anguwa, shugabanka, saboda wannan hadisin ya haɗa duk wani wanda ke shugabanci a sama da kai, ko da shugabancin nan na ƙungiya ne, ko da shugabancin nan na ofis ne, duk wanda yake da shugabanci a sama da kai, manzon Allah ya ce kar ka bayyana mar nasiha a gaban jama'a. Manzon Allah ya ce walakin li ya'khudh bi yadi, abin da ya kamata shine ka kama hannunsa, fa yakhluwa bihi, ku keɓe, sannan sai ka faɗa mar. Manzon Allah ya ce fa in qabila minhu fadaka, idan ya karɓi nasihar ka falillahi alhamdu, wa illa, in bai karɓi nasihar ka ba, qad adda alladhi alaihi lahu, ka riga ka isar da hakkin da Allah ya ɗora ma akan shi. Saboda haka nasihar za ka yi ne a ɓoye. Saboda haka shi wannan sahabi Iyadu bin Ganmin yake gaya ma wani, ya ce masa: wa innaka ya Hisham la'antal jari'u. Akwai wani ne wanda ya yi ƙarfin hali ya faɗi magana ga shugaba a gaban jama'a, sai wannan sahabi yake nuna masa, ya ce ka yi ƙarfin hali, istajtari'u ala sultanillah, har ka iya Fitowa ka faɗi magana mara kyau a gaban shugaba wanda Allah shi ya bashi mulki. Sai ce fa halla khashita an yaqtulaka sultan, ba ka tsoron kada shugaban nan ya fusata har ya kai ga kashe ka? Fatakuna qatil sultanillahi tabaraka wa ta'ala, kuma za ka zama wanda shugaba wanda Allah ya nada ya kashe ka. Kaga a nan mutum ba shi da uzuri a kiyama. Hadisin yana al-musnad, yana al-mustadrak al-imam al-hakim, yana kitabu sunna na Ibnu Abi Asim, hadisi na 1098, kuma yana takhrij na Zilalul Janna fi takhrij sunna, mujallal nabi, shafin 508. Babu shakka gaskiya ne, manzon Allah ya yi umarni idan za a yi nasiha a yi shi a ɓoye, matakin farko kenan. Sannan akwai hadisin Usamatu bin Zaidin, Usamatu bin Zaidin wanda ya girma a hannun manzon Allah. Wata rana mutane suka ce masa, ala tadkhulu ala Usman fa tukallimahu, ba za ka shiga wajen Sayyidina Usman ka yi masa magana ba? Zamanin Sayyidina Usman bin Affan shine shugaba, shine halifa. To shine wani ke gaya ma wannan sahabi Usama bin Zaid, ya ce masa baka zuwa ga Sayyidina Usman ka mai nasiha? Fa qala, sai ya ce atarawna anni la ukallimuhu illa usmi'ukum, ko kuna ganin ba zan yi magana da shi ba sai na yi yanda ku za ku ji? Wato ba zai zama na yi mai nasiha ba sai a gaban mutane kowa ya sani. Sai ce wallahi laqad kallamtuhu fi ma baini wa bainahu, na rantse da Allah na yi magana da Sayyidina Usman tsakani na da shi, babu na ukun mu sai Allah. To kaga wannan ita ce nasiha ta sahabban Annabi Muhammad a matakin farko. Ma duna an aftatiha amran la uhibbu an akuna awwala man fatahahu, ba tare da na zama mutum na farko da ya buɗe ƙofan sharri ba, domin idan ya fito a gaban mutane ya yi nasiha ga Sayyidina Usman, to kamar an buɗe wata ƙofa ne. In shi sahabi ne, wani wanda zai tashi shi ma ya faɗi magana a gaban shugaba, za ka samu ba sahabin ba ne. In shi mai ilimi ne, za ka samu wani ba shi da ilimin kuma ya tashi ya yi hakan saboda me? Yana koyi da wancan sahabi. Wannan hadisin yana Sahih Muslim, babu uqubati man ya'muru bil ma'ruf wa la yaf'aluhu, hadisi na 2989, kuma yana cikin sharhin da Ibn Hajar ya ma hadisin a cikin Fathul Bari a mujallal na 13, shafi na 52. Aradu min Usamata an yukallima Usman, wato abin da ya faru a zamanin Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Usman yana da wani dan uwa, yana da wani dan uwa wanda sun haɗa uwa da shi, ana ce masa Alwalid bin Uqba. Sai ya zama mutane da yawa suna ba da shaida sun ji warin giya a tare da shi, sun ji warin giya a tare da wannan dan uwan Sayyidina Usman. Li'annahu kana zahara alaihi rihu nabidhin wa shuhira amru, kuma al'amarin ya shahara, kusan kowa yana da labarin dan uwan Sayyidina Usman ɗin nan akwai alamar yana shan giya. To abin da ya faru, Sayyidina Usman yakan bashi shugabanci, yakan naɗa shi akan wasu manyan al'amura, kana yasta'milu. To shine mutane suke cewa me zai hana Usama bin Zaid ka shiga wajen Sayyidina Usman ka yi mai nasiha? Shine yake cewa ai ba sai na yi nasiha kun ji ba, na riga na masa nasiha tsakanina da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Hajar Fathul Bari, yana cewa babul inkari alal a'imma alaniya, wato bayyana nasiha ga shugabanni a gaban jama'a. Me yasa Usama bin Zaidin bai so? Khashyata an taftarika kalima, saboda tsoron kada kalmar musulmai ta rarrabu. Wannan ma ya zo ta sharhin al-Imam Abul Abbas al-Qurtubi a littafin sharhin Sahih Muslim al-Mufhim lima ashkala, yana mujallal na 6, shafi na 919. Abul Abbas ya ce muradu Usama annahu la yaftahu babal mujahara bin nakiri alal imani. Abinda Usama yake nufi shine shi ba zai zama shine ya buɗe ƙofar fitowa ƙarara a gaya ma shugaba laifinsa a gaban jama'a ba, baya son haka. Lime yasa? Lima yakhsha min aqibati zalika, saboda abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba, ba za a samu alkhairi a bayansa ba.
Bal yatalattaf bihi wa yansahuhu sirran, zai tausasa ma shugaba yayi masa nasiha a ɓoye. Fadhalika ajdaru bil qabul. Idan za ka yi ma shugaba nasiha a ɓoye, to an fi tsammani shugaban zai karɓi nasiharka akan mutumin da zai fito a gaban jama'a ya faɗi nasiha ga shugaba. To wannan ma ya samu bayanin al-Imam al-Albani a littafin at-Ta'liq ala Mukhtasari Sahih Muslim, hadisin 335, yana cewa al-mujaharatu bil inkari ala al-umara fil mala, a fito cikin jama'a a faɗi laifin shugaba, ya ce wannan yana zama laifi, li'anna fil inkari jiharan ma yukhsha aqibatu. Idan za a riƙa faɗan laifukan shugabanni ƙarara a cikin jama'a, to ƙarshen al'amarin ba zai yi kyau ba. Kama ittufiqa fil amri ala Usman jiharan, wanda in ka dubi tarihin Sayyidina Usman, dalilin da yasa aka kashe Sayyidina Usman kenan. Wasu suna ganin Sayyidina Usman bin Affan yana laifi, saboda haka sun taho za su yi mai gyara. Daga nan abin ya lalace, ya kai ga 'yan tawaye suka yi ajalinsa. Allah ya kara masa yarda. To wannan ma yana littafin Jami'ul Ulum. Ibn Rajab mai sharhin Arba'un Hadis, a juz'i na farko shafin 225, ya yi bayani shi ma mai tsawo akan matakin farko na nasiha ga shugaba a tsari wanda ya tabbata na rayuwar sahabban manzon Allah, wato shine a gabatar da nasiha nan a ɓoye. Ya kawo bayanin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas an masa tambaya an amri sultan bil ma'ruf, za a iya umarni ga shugaba ya yi wani abu mai kyau, wa nahyihi anil munkari, za a iya fitowa a hana shugaba ya daina aikata wani abu mara kyau. Faƙala Abdullahi bin Abbas ya ce, in kunta fa'ilan wala budda, in ya zama dole sai ka yi nasiha ga shugaba, fa fi ma bainaka wa bainahu. Abdullahi bin Abbas ya ce, to ka yi ƙoƙari nasihar ta zama tsakaninka da shugaba ɗin kawai. To kaga akwai dalilai babu shakka waɗanda suka inganta daga sahabban manzon Allah akan cewar matakin farko na nasiha shine a sirranta, kuma babu shakka sirranta nasiha shi ya fi samar da tasiri akan bayyana wannan nasiha ɗin, shi ya fi nuna cewar kana nasihar ka ne domin Allah. Sai abu na huɗu, ba lallai ba ne sai an sirranta nasiha ga shugaba. Idan shugaba ya aikata wani abu mara kyau wanda ya zama faɗa ne da Allah ko faɗa da sunnar Manzon Allah, idan ya aikata wannan abin a gaban jama'a, to babu shakka daidai ne a nuna masa abin da ya aikata ba daidai ba ne a gaban jama'a. Wannan ya samu aikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'inkaru ala wulatil umur ilnan. Misali na farko wanda shine yafi shahara shine hadisin da ya zo a Sahih Bukhari, babu khuruji ila musalla bi ghairi minbarin, hadisin 956, da Sahih Muslim hadisin 889. Hadisin ya zo da lafuzza daban-daban. Lafazin da ya zo a Sahihul Bukhari, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, sahabin manzon Allah. Abu Sa'id al-Khudri yake ba da labari, kana Rasulullah yakhruju yawm al-fitr wal adha ila al-musalla. Manzon Allah ranar karamar sallah da babbar sallah zai fita zuwa filin idi. Fa awwalu shay'in yabda'u bihi as-salatu. Da an isa filin idi, Abu Sa'id al-Khudri ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa shine sallah. Da an isa filin idi, saboda haka yasa yin nafila kafin a yi idi ba shi da asali. Babu wani abin da Annabi ke fara yi da an iso filin idi sai sallah. Thumma yansarif. Idan Annabi ya gama sallah, fa yaqumu muqabilan nas, Annabi sai ya juyo ya fuskanci mutane. Wan nasu julusun ala sufufihim, mutane suna zaune a sahunsu na sallah, babu wanda ya tashi. Fa ya'iduhum, sai manzon Allah ya ma mutane wa'azi, wa yusihim, Annabi yayi wasiya ga mutane, wa ya'muruhum, ya ba da umarni. Fa in kana yuridu an yaqta'a ba'san qata'a, idan Annabi yana nufin zai tura wata tawagar yaƙi, to a wannan gurin Annabi sai ya shirya. Aw ya amuru bi shay'in amara bihi, duk wani abin da Annabi ke son umarni zai gabatar da shi, amma wannan yana zuwa ne a bayan an gama sallah.
Thumma yansarif, shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiyarsa. Abu Sa'id al-Khudri ya ce falam yazal an-nasu ala dhalika. Manzon Allah ya rasu, wannan ita ce sunna. Sayyidina Abubakar yayi zamanin sa, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Hatta kharajtu ma'a Marwan, ya ce sai gashi a garin Madina na fita ranar sallah da ni da Marwan, wa huwa amirul Madina. Marwan shine gwamnan Madina a lokacin, fi abha aw fitr, ko dai karamar sallah ko babban sallah. Falamma ataina musalla, mun taho filin idi, idza minbarun banahu Kasir bin Salti, sai ga wani mimbari a filin idi wanda Kasir bin Salti yayi. An yi mimbari an kawo filin idi. Fa idza Marwanu yuridu an yartaqiyahu, sai ga Marwanu gwamna yana ƙoƙarin zai hau mimbari qabla an yusalli, kuma kafin ma a yi sallah. Kaga laifuka guda biyu kenan. An kawo mimbari idi wanda kuma a zamanin manzo Allah babu mimbari, sannan kuma gashi za a yi huɗuba kafin sallah wanda a zamanin manzo Allah sallar ake farawa. Saboda haka yayi ƙoƙarin hawa mimbari qabla an yusalliya, fajabastu bi sawbihi. Abu Sa'id al-Khudri sai ya fisgo tufafin gwamna. Kaga Abu Sa'id al-Khudri sahabin manzon Allah ya fisgo tufafin gwamna. Fajazabani, ni ma sai ya fisge ni, ina jan shi yana jana. Fartafa, sai da ya hau kan mimbarin nan. Fa khataba qabla salati, ya huɗu basa kafin ayi sallah. Fa qultu lahu, sai na ce margayyartum wallahi, na rantse da Allah kun canza, in ji Abu Sa'id al-Khudri. Kaga ya faɗi gaskiya. Na rantse da Allah kun canza sunnar Manzon Allah. Kuma ya faɗa ne a filin idi, jama'a suna ji. Faƙali, sai gwamna ya ce, Aba Sa'id, qad zahaba ma ta'lamu, ya kai Abu Sa'id al-Khudri, abin da ka sani ya riga ya tafi. Fa qultu, sai na ce, ma a'lamu wallahi khairun mimma la a'lam, abin da na sani ya fi alkhairi akan abin da ban sani ba. Saboda abin da ya sani na sunnar Manzon Allah da sunnar khulafa'ur rashidin ai ya fi duk wani abin da zai zo a bayansa. Faƙala, sai ya ce, innan nasa lam yakunu yajlisuna lana ba'da salati. Ai da can idan annabi yana hudubar, bayan an gama sallah mutane na zama su saurara, amma yanzu idan mun taho za mu yi hudubar ma bayan an gama sallah ba mai zama, watsewa mutane suke, sai a bar mu a filin idi daga shi sai mimbarinsa. Shine ya ce to shi yasa muka dawo, faja'altuha qabla salati, shi yasa na mai da hudubar ta zo kafin sallah. To kaga nan dai bai da hujja, babu hujjar canza sunnar Manzon Allah. Kaga kenan duk mutumin da zai taba sunnar Manzon Allah a gaban jama'a, to za a fito a gaban jama'a a nuna masa ba daidai yayi ba. Sahabbin manzon Allah ya aikata. In ka dubi Fathul Bari, mujallal na 2, shafi na 522, da Ibnu Hajar yake sharhin wannan hadisin, ya ce wa fihi inkarul ulama alal umara'i. Wannan ya nuna malamai suna da damar su kyamatar ma shugabanni abin da suka aikata idan sana'u ma yukhalifu sunna. Wannan bayanin Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari, ya ce idan shugaba ya aikata abin da ya saba ma sunna a gaban mutane, daidai ne malami ya tashi ya faɗa wa mutane wannan abin da aka aikata an saba ma Allah, an saba wa manzon Allah. Kuma in ka dubi sharhin Al-Hafiz al-Aini shi ma da yima Sahih Bukhari, shine Umdatul Qari, a mujallal na 6 shafin 280, haka ya kawo. Haka nan al-Imam an-Nawawi a Sharh an-Nawawi ala Sahih Muslim, shi ma al-Imam an-Nawawi ya ce fihi al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar wa in kana al-munkar alayhi waliyan. Ko da gwamna ne zai taka dokar Allah da ta manzon Allah, to za a fito a gaban jama'a a nuna mar bai daidai ba. Sai ya ce ala tara anna Aba Sa'idin kaifa ankara ala Marwan, ba ka ganin yadda Abu Sa'idin Khudri, sahabin manzon Allah, ya nuna wa gwamnan Madina, wa huwa walin bil Madina, gwamna na Madina a wancan lokaci, ya nuna masa cewa abin da ya aikata ba daidai ba ne. Wannan hujja na farko kenan. Hujja ta biyu, hadisin Hussein bin Abdurrahman As-Sulami, wanda shi ma wani sahabi ne da ake kiransa Umaratu bin Ru'ayba As-Saqafi, Allah ya kara masa yarda. Shi kuma a garin Basra, Basra ta Iraq, Gwamnan Basra shine Bishr bin Marwan al-Umawi. Lokacin da aka zo sallar Juma'a, sai wannan sahabi Umaratu bin Ru'aibata Saqafi ya ga gwamna ya ɗaga hannuwansa biyu, rafi'an yadayhi wa huwa yad'u fi yawmi jum'ati. A ranar Juma'a gwamna ya yi huɗuba, ya ɗaga hannuwansa biyu yana roƙon Allah, yana addu'a. Umara nan take ya ce, ƙabbaha Allahu hatainil yadaini. In ji wannan sahabi ya ce, Allah wadaran waɗannan hannuwa. In ji sahabin. Wannan sahabi ya ce mu gwamnan, Allah wadaran waɗannan hannuwa. Me dalili? Shine Husayn bin Abdurrahman As-Sulami ya ce, haddathani Umaratu qala laqad ra'aytu Rasulallah, ni na ga manzon Allah, wa huwa alal minbari, annabi yana kan minbari a sallar Juma'a, ma yazidu ala hadhihi, idan annabi zai addu'a baya wuce daga yatsarsa manuniya, allati talil ibham, ita kadai. Manzon Allah baya daga hannuwansa biyu idan zai yi addu'a yana kan minbari. Me yake dagawa? Yatsarsa. To kaga tunda wannan gwamnan ya canza sunnar Manzon Allah, nan sahabin take ya nuna wa duniya abin da aka yi ba daidai ba ne. To wannan yana hadisin, yana al-Musnad kuma yana Sahihu Muslim, babu takfifi salati wal khutba, hadisin 874. Akan haka al-Imam Nawawi yake cewa asalin sunnar Manzon Allah, in ka dubi sharhin hadisin, sharhun Nawawi ala Sahih Muslim, juz'i na 5, shafin 411, hada fihi anna sunna Allah yarfa al-yada fil khutba. Asalin sunnar Manzon Allah, idan liman yana huɗuba, kada ya daga hannunsa idan zai yi addu'a. Me ya kamata? Shi ne mutum ya daga yatsarsa, wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Wa huwa qawlu Malikin wa ashabina wa ghairihi. Kuma wannan ita ce fahimtar malamai da dama. Amma akwai waɗanda aka samu waɗanda suke ganin kamar babu laifi idan mutum ya ɗaga hannuwansa, saboda an taɓa samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannuwansa biyu yana kan mimbari ya yi addu'a. Shine al-Imam Nawawi ya ce la, ai wancan lokaci da annabi ya ɗaga hannuwansa biyu ya roƙi Allah ruwan sama ne. Saboda haka addu'a ta ruwan sama ita wannan ana ɗaga hannuwa sosai, amma in dai wata addu'a ce ta daban annabi zai akan mimbari, yatsa kawai yake nuna. To wannan misali guda biyu kenan game da sahabban Annabi Muhammad, wanda sun nuna ma gwamnoni, sun nuna ma shugabanni abin da suka aikata ba daidai ba ne, kuma a gaban jama'a. Kaga ya gwada cewar idan aka taka dokar Allah ko aka taka dokar manzon Allah, to babu laifi a nuna wa shugaba abin da ya aikata ba daidai ba ne, kuma a gaban jama'a. In kana son ka ga bayani mai tsawo, sai ka nemi littafin Ibn Qayyim Jauziya. Ibn Qayyim kuwa ka san ba malami na yau ba, abin da ya rage ya kai shekara 700 rabonsa da duniya kaɗan ne. Littafin sa Ilamun Muwaqqi'in, a mujallar na 6, shafi na 15, ya ce in ka dubi hadisin Ubadatu bin Samiti, sahabin manzon Allah. Ubadatu bin Samit ya ce, baya ana Rasulallah, mu sahabbai mun yi mubaya'a ga manzon Allah, ala an naqula bil haqqi haisu kunna, mu faɗi gaskiya a duk inda muke. Sahabbai sun yi wannan mubaya'a ga Annabi Muhammad. Idan aka ce sahabbai sun yi mubaya'a ga manzon Allah, za su faɗi gaskiya a duk inda suke. Kaga sai ya dace da abin da Abu Sa'id al-Khudri yayi, kuma ya dace da abin da Umaratu bin Ru'aybah as-Saqafi yayi. Duk inda ya dace a faɗi gaskiya, sahabi zai faɗa. Sai ya ce, wala na kafu fillahi lawmata la'im, ba za mu ji tsoron zargin mai zargi saboda tabbatar da addinin Allah ba. Hadisin Ubadatu bin Samit na Sahihu Muslim, babu wujubi ta'atil umara fi ghairi ma'siya, hadisi na 1709. Shine sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce, wa nahnu nashhadu billah, mu muna shaida Allah, annahum waffau bi hadhihi al-bai'a, sahabbai sun cika wannan mubaya'a da suka yi wa manzon Allah. Mu mun shaida cewar sahabban manzon Allah sun cika wannan mubaya'a da suka yi wa manzon Allah.
Wa qalu bil haqqi, kuma sun faɗi gaskiya, wa sadaqu bihi, kuma sun tsage gaskiyar. Walam ta'khudhuhum fillahi lawmata la'ib, zargin mai zargi bai shafe su ba. A ce maka gwamna a filin idi zai hau mimbari, ga malami ya kama rigansa yana fisga, yana jan malami, malami yana jansa. Wallahi ba mai iya wannan sai sahabin manzon Allah Abu Sa'id al-Khudri, saboda wannan alkawari da ya ma annabi, za su faɗi gaskiya a ko'ina, sannan kuma ba za su ji tsoron kowa ba. Shine Ibn Qayyim ya ce walam yaktumu shay'an min, babu abin da suka ɓoye gaba ɗaya game da sunnar Manzon Allah. Li khawfi sautin aw as wala asan, sahabi ba zai ɓoye gaskiya saboda yana tsoron za a mar bulala ba. Sahabi ba zai ɓoye gaskiya saboda yana tsoron za a dake shi da sanda ba. Wala amirin wala walin. Ibn al-Qayyim ya ce sahabi bai tsoron gwamna ko wani mai mukami, kama huwa ma'lumun liman ta'ammalahu min hadihim wa siratihim. Yace idan ka karanta tarihin sahabbai zaka gani a fili. Saboda haka ya ba da misali, ya ce faqad ankara Abu Sa'idin ala Marwan. Abu Sa'idin al-Khudri ya fito yayi inkari ga gwamnan Madina, wa huwa amirun ala Madina. Wa ankara Ubadatu bin Samit, Ubadatu bin Samit ya fito yayi inkari ala Muawiya. Muawiya ko yana shugabancin ƙasa gaba ɗaya, wa huwa khalifa. Lokacin Muawiya ya zama shugaban musulman duniya gaba ɗaya, amma Ubadatu bin Samit ya gabatar da nasiha a gare shi kuma a gaban mutane. Wa ankara Ibnu Umar, Abdullahi bin Umar ya yi inkari alal Hajjaj, akan Al-Hajjaj bin Yusuf, ma'a satwatihi wa ba'asihi, dudda mugun hali irin na Al-Hajjaj bin Yusuf. Duk wanda ya karanta tarihinsa zai ga cewa Al-Hajjaj ana tsoron shi, amma Abdullahi bin Umar sai da ya mar nasiha a gaban jama'a. Wa ankara ala Amr bin Sa'id, sannan kuma Abdullahi bin Umar ya yi inkari ma Amr bin Sa'id, wa huwa amirun alal Madina, a lokacin da shi ma yake gwamnan Madina. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa hada kasirun jiddan. Idan ka bi tarihin sahabbai za ka samu misalin masu yawa min inkarihim alal umara'i wal wula, cewa sun yi inkari ga shugabanni, gwamnoni da waɗanda suke da shugabanci. Id kharaju anil adli, idza kharaju anil adli, duk sa'ilin da shugaba ya bar adalci, to sahabi ba zai bashi ba, zai fito gaban jama'a ya gaya masa. Lam yakhafu sawtahum wala uqubatahum, sahabbai ba su tsoron dorina ta shugaba ko wata uquba da shugaba zai musu. To ashe kaga kenan idan ya kai ga shugaba zai aikata wani abu da yake na haram a gaban jama'a, daidai ne malami ya tashi a gaban jama'ar ya nuna wa shugaba bai daidai ba. Wannan ya dace da halin sahabban manzon Allah. Kaga sahabbai ba ɗaya ba, ba biyu ba, waɗanda sun yi wannan, kamar yadda Ibn Qayyim Jawziya yake cewa hadha kasirun jiddan, misalin sa yana da yawan gaske. Sai abu na biyar, nuna kuskuren shugaba yana da sharadi. A nuna shugaba ya yi kuskure yana da sharadi. Wannan sharadi ya fito ta hadisin wasu sahabban manzon Allah mutum biyu. Akwai Abu Sa'id al-Khudri wanda ya rawaito hadisin da muke karantawa, akwai Abu Umama al-Bahili. Lokacin da aka tafi aikin haji, wani mutum ya yi tambaya ga manzon Allah, an tafi wajen jifa, ayyul jihadi afdalu, wani jihadi ya fi falala? Wa Rasulullahi yarmil jamratal ula. A lokacin da aka yi mai tambaya, lokacin manzon Allah zai yi jifan farko, fa a'rada anhu, annabi bai bashi amsa ba. Sun maƙala lahu inda jamratul wusta, manzon Allah ya isa wajen jifa na tsakiya, mutumin ya sake tambaya ga manzon Allah, wani jihadi ya fi falala? Fa a'rada anhu, manzon Allah ya sake kau da kai gare shi. Falamma ramal jamratal Aqaba, a lokacin da manzon Allah ya jifa na ƙarshe, har ma ya hau kan abin hawa, sai manzon Allah ya ce aina sa'il, ina mai tambayan nan? Kala sai ya ce ana da ya Rasulullahi, gani. Sai manzon Allah ya ce to ga amsa, afdalul jihadi man qala kalimata haqqin inda sultanin ja'irin.
Mafi darajan jihadi shine mutumin da zai faɗi kalmar gaskiya. Manzon Allah sai ya ce a wajen fanɗararren shugaba, wanda zai faɗi kalmar gaskiya a wajen fanɗararren shugaba, wannan shi jihadin da tafi kowane jihadi. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, al-Musnad Imam Ahmad, yana Sahihun Nasa'i, hadisin 4220 da Silsilatu Sahiha, wanda yana mujallar na farko shafin 887. To idan ka lura da wannan hadisin, abin da manzon Allah ya faɗa, kalimatu haqqin inda sultanin ja'iri, wannan shine sharadi. Idan za ka yi nasihar ga shugaba a gaban jama'a, to ka tabbata yana wurin. Ƙa'ida farko kenan, yakunu indahu wa fi hali huduri, a gaban shugaban. In ka dubi waɗannan sahabbai gaba ɗayansu sun nuna ma shugabanni laifukansu ne a gabansu, ba a bayansu ba. Wannan ya zo ta bayanin al-Usaimi wanda yana Kitabul Liqa'il Babil Maftu, yana cewa kalamuna alal inkari alal Hakim, idan aka ce zaka nuna ma shugaba laifi, to ba wai an ya kuma insanu fil masjid, zaka tashi a masallaci ka riƙa cewa ad-dawlatu zalamat, ka riƙa cewa ai shugabanni sun yi zalunci, ad-dawlatu fa'alat, fa yatakallamu fil hukam bi hadhihi surati al-ilmiyya ma'a anna alladhi yatakallamu alaihim ghayru mawjudin fil majlis. Kana faɗin haka alhali shugaban ma baya wurin. To abin da malamai suke ɗauka, wannan yana babin gulma ne. Idan za ka yi nasiha ga shugaban, ka yi a gabansa. Misali, lokacin da shugaba ya taho masallaci zai sallah, to sai ka gabatar da wannan bayani wanda ya tabbata kuma babu zargi a kai. Wannan bai saba ma tafarkin salaf ba. Al-Usaymi yana cewa li anna jami'al inkarat warida an salaf, duk wani inkari da kaji an yi ma shugaba a tarihin salaf, kanat hasilatan baina yaday al-amiri aw al-hakim, zaka samu an yi ne a gaban shugaban ba a bayan idonsa ba. So wannan shine matakin da yafi dacewa, saboda wancan kalma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kalimatu haqqin inda sultanin ja'irin, kaga ya gwada cewa za ka yi a gaban shugaban ne, ya kunu indahu fi hali huduri, shugaban yana wurin sai ka gabatar da wannan. Kuma ya faɗa, al-Usaimin ya faɗi wannan a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, yana mujallar na 21 shafin 206, yana cewa idan za ka faɗi laifin shugaba baya gurin, yana matsayin gulma ne. Sai ya ce kuma gulmar shugaba, ya ce inna gaibatahum tataba'afu, gulmar shugaba ta wuce gulmar wani, laifinta ninkuwa yake. Allah shi kare mu. Abu na shida shine a lokacin da zaka gabatar da nasiha ga shugaba a gaban mutane, to kar a samu kalma wato ta musgunawa, kar a samu wata kalma wanda za ta nuna ka kaskantar da wannan shugaban. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam Shaukani, yana Asailul Jarra a mujallar na 4 shafin 556, yanbaghi liman zahara lahu galatul Imam fi ba'd al-masalih, idan har aka samu ka gane kuskuren wani shugaba, an yi nasihahu, nasihar da za ka yi, la yuzhiru shana'ata alaihi ala ru'usil ashad, ba daidai ba ne ka aibanta shi, ba daidai ba ne ka muzanta shi a gaban mutane. Kalmar da za ka yi, za ka faɗa, kada zama kalma ce ta ɓatanci, ko a samu zagi, ko a samu abin da zai nuna rashin darajarsa a gaban mutane. Ka lura da kalmar da Abu Sa'id Khudri ya faɗa, ya ce wallahi kun canza, kaga ai kalmar gaskiya ne, kun canza sunnar Manzon Allah, amma bai ce kai shugaban banza ne, kaga wannan kalma ce ta zagi, ya kaskantar da shi a gaban mutane. To dole sai mutum ya kiyaye lafazinsa, wanda wannan yana Majmu'u Fatawa wa Rasaili Ibn al-Uthaymin a mujallar na 21 shafin 206. Abu na ƙarshe wanda duk na takaita shine na bakwai. Nan ma nasihar ba dole ba ne idan akwai tsoro a tare da kai. Idan akwai tsoro a tare da kai, nasihar ba dole ba ne, sai ka yi inkarin abin a zuciyarka ka bar ma Allah. Wanda akwai hadisin Ummu Salama, akwai hadisin Ummu Salama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu sayakunu umara, nan gaba za a samu shugabanni, ta'rifuna wa tunkirun, za ku so wani aikin su, za ku ki wani. Faman ankara faqad bari'a, wanda ya iya fitowa yayi inkarin abin da ya gani ba daidai ba, to ya kuɓuta. Wa man kariha faqad salima, wanda zuciyarsa ta kyama shi ma ya kuɓuta. Manzon Allah sai ya ce walakin man radiya wa taba'a, waye wanda ke cikin hadari shine wanda ya yarda da barnar shugaba kuma ya bi shi akan wannan hanya. Kaga idan ka fito ka faɗa ka tsira, idan ka kyamaci abin ma a zuciyarka baka ma je ka faɗan ba, nan ma ka tsira. Wanda ya zo ta bayanin Ibnu Abdul Barri yana cewa idan lam yakun yatamakkan nushu sultan, idan mutum ba zai iya zuwa ya iya gabatar da nasiha ga shugaba ba, fasabru wa du'a'u, sai yayi haƙuri da addu'a, Allah ya kyautata al'amura. Fa innahum kanu yanhauna an sabbil umara, saboda as-salaf ba su yadda a zagi shugabanni ba. Zagin shugaba bai dace da tafarkin Ahlus sunna ba. Mun takaita bayanai, amma a taƙaice an fahimci abin da manzon Allah yake nufi da cewa munasahatu a'immatil muslimin, nasiha ga shugabannin musulmai yana da fa'ida a rayuwar musulmai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.